So da kulawa, me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
Babu ke ba zan rayu ba.
Yawwa, masha Allah.
Ki ce dai faman kike ta yi da aiki a ciki.
Ana ta kice kice.
To kawunta yake.
A'a, ba shi tukuna.
To shi kenan.
Wai abin da yake ran Madu tsadar kanwa.
Gaskiya ne.
Tun kafin mu zauna, Jamila, abin da nake so da ke. Gaskiya ya kamata kiwo baban nan faɗa. Ya mai da matarsa fi sabilillahi. Zaman nan haka a tare da ku a gida ba zai ba, gare ya koma can gidansa ya zaman shi. Ta rayuwar nan haƙuri ake yi.
Haka ne.
Momi, mu tafi gida, mu tafi.
Me yake faruwa, Laila?
Me ya faru?
Shi kullum momi ba abin da ya sani banda masifa da tashin hankali. Ba wanda zai yi mishi magana, amma ni kullum ana ganin laifina. Na tabbata tun da yake yi min wa'annan abubuwan akwai wanda yake so a cikin ransa, kuma ita umman Haidar ɗin ga tana a tsaye ta san abin da yake faruwa ai.
So mana 'yata.
A'a, ina.
Wannan wani sabon salon rashin kirki ne. Ni nake miki magana kike ta wannan ɗaɗɗauke kai? Kin sani sarai a duk duniya ba yarinyar da nake so Haidar ya aura fiye da ke. Saboda ke ce 'yata Hablan Malak. Haba Laila. Jamila, ki fahimtar da ita mana.
Yaya Jummai, ba abin da baki sani ba. Sanin kanki ne, kin san tun da Haidar ya samu aiki ya karo wulakanci, ba abin da baya yi, kuma kina gani ke da kanki. Amma ki zo ki ce min akan cewa in yi haƙuri?
Ki ce haka, Jamila.
Yaya Jummai, ki saurare ni da kyau ki ce. Idan shi ya manta, na tabbatar ke ba za ki manta ba. Idan ni da ya ta ya raina mu, to ya tuna Alhaji Tahir ya yi mishi alfarma. Kuma na san idan bai manta ba, Alhaji Tahir shine mahaifin Laila. Kar ya manta, ya ɗaya tilo Alhaji Tahir ya mallaka, kuma ni ce nan mahaifiyarsa. Kome ya masa a dalili na ne ya masa. Saboda haka Laila, taho mu tafi.
Jamila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Wai har da ya samu ya ƙara sabon salon wulaƙanci. To yanzu ku wannan abin naku ya sunan shi? Me wannan ba cin mutunci ba da wulaƙanci a matsayinki na ƙanwata ki biye wa yake ku nemi ku ci zarafi na. Ina ta ƙoƙari, ina ta hidima akan ku samu farin ciki. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, an ce babba juji. Allah ya ba ku haƙuri. Shi kuma Haidar ɗin zai zo ya same ni.
Ya Allah, ya Allah, ka kare mana mahaifinmu a duk inda yake. Allah ka dawo mana da shi gida cikin aminci.
Gashi babban tashin hankali na, duk wanda suke da lambar shi mun je an kira baya shiga. Ni kuma yanzu fita a gurina ta zama barazana.
Shi kanshi wannan baban nan ɗin, abin mu dinga neman yarji ne tsakanin mu da shi.
Aiman, Hasiya.
Baba?
Baba? Baba? Baba? Baba? Baba, me ya faru?
Babu komai.
Baba, ya saka ce babu komai bayan kuma gashi abu a zahiri muna gani.
Asiya, ƴar karcewa ce fa, ba wani abu ba ne.
Baba. Baba, ka taimaka mana don Allah ka daina ɓoye mana wasu abubuwa.
Ah, yaro, shigo mana ɗana. Ai kai ma nan gidanku ne ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zuciyata tana bugawa komai na jiki.
Ke ba zan rayu ba. Karkiyo tantama, bugun numfashi yana hawa.
Na shiga ƙunci ka fidda ni, na shiga damuwa mai tsanani, so ya sanya mini rauni.
Na gode Haidar. Na gode, hankalinka ya kwanta, ka munana wa 'yar uwata Halan Malak kanwa ta Jamila ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya da 'yar Lela. Saboda kai baka da asara, duk shirin da na yi na in faranta musu ka rusa min shi.
Hajiya, wai dan Allah ni me na yi ne?
Me kai ma kake tambaya? Ai ka fi ɗan dako sanin tasha. Wato kai ta haka kake saka alheri kenan ko? Ka manta abin da Jamila suka yi maka da ita da mijinta na inganta rayuwarka, ka duba ka ga gidan nan da karatunka da kake alfahari da shi. Mijinta shine sila uban yarinyar nan Lela da kake wulakantawa.
An zo gurin. Hajiya na gane wannan abin da ya kawai duk Lela ce ta jawo shi kawai, ita ce ta sa ake min wannan abin.
Ka ga dakata, babu wani akan Lela sai akan rashin godiyarka. Duk kai ne ka ja wannan abin, rashin godiyarka. Ya kamata ka sani a dalilinka ba zai sa in jure wannan abin kunyar ba. Don haka na yanke shawarar dawo da aurenka kusa da kai da Lela. Wannan shine hukunci na. To me ne wannan tada hankalin?
Alhamdulillah. Wato a rayuwa na Allah ba sa ƙarewa. Umar, ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Irin ɗawainiyar da kai da ni tun daga lokacin da ka zo ka same ni an yi min raunin nan, ka kai ni asibiti, baka tafi ba sai da ka tsaya aka bani magani, kuma ka bar gurin sana'arka ka rako ni har gida. Ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka wani da duniya lafiya.
Amin ya Allah. Amin. Kuma wato baba, ani ina ganin duk wannan bayanin ba shi ya kamata mu yi ba. Fatan mu dai Ubangiji Allah Ubangiji ya baka lafiya. Saboda a halin da na same ka na tabbata kowane ne zai taimaka maka.
A'a Umar, ai mutanen zamanin nan ba irin ka ba ne ba. Lokacin da abin ya faru ai akwai mutane da yawa, amma babu wanda ya zo ya taimaka mu sai kai, sai abokinka da kuke tare. Don haka kaga dole ne in gode maka, in gode wa abokinka gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ku wanye da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Na gode, na gode.
So da kula.
Na gode. Ah, ko kuma saboda Allah haka za ku bar shi sai ruwa kawai. Ku dafa masa shayi ma. Irin shayin da kuke dafa mu. Ai kana shan shayi ko?
Eh, ina sha.
To sai a saka maka zuma, dan ni da zuma nake sha.
Masha Allah, na gode.
Saka maka zuma. A je a dafa masa shayi.
To baba.
Ɗan tagwaye na ke. Abun alfahari na, sanyin idaniya na, ‘yan albarka ta. Ba wanda nake taƙama da su sai su. Su kaɗai nake da su. Suna damuwa da damuwata.
Masha Allah. To Allah Ubangiji su ma ya ba su me yi musu.
Amin, amin. Don kuwa suna matuƙar kula da ni sosai sosai. Ba sa son abin da zai taɓa rayuwata. Ko yaya nake cikin damuwa, suna nuna sun fi ni damuwa a cikin damuwata. Allah ya muku albarka da kai da su gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ku wanye da duniya lafiya. Ka sha ruwa mana ko kafin su kawo maka shayi ko?
Na gode.
Masha Allah.
Ke, ku zo ne ina son ganin ku.
Ke, zauna son ganin ku ne.
Dadi kenan an gaya maka wani abun da ni. Ni kullum ni ke da laifi, shi Haidar baya yin laifi.
Laila, ba haka ba ne. Amma dai na san kin san cewar ke ɗin nan ke kaɗai ce ‘yata. Kuma kin tabbatar da cewar ina miki ƙauna irin wacce uba ya kamata ya wa ‘yarsa. Sai dai ya kamata ki sani ni ba irin uban da zai riƙa ɓoye laifin ‘ya'yansa ba ne. Laila, na san tun kina ƙarama kina son Haidar, kuma shi ma yana son ki. To amma abin da ya kamata ki yi, ya kamata ki zama mai tarbiyya, mai biyayya, ta yadda za ku iya samun damar zama da Haidar lafiya. Domin idan ba ki yi masa biyayya kin bi shi sau da ƙafa yadda addini ya shimfiɗa miki ba, kika biyo halin wannan babar taki, to ina tabbatar miki za ki nadama.
Wato Alhaji, so kake yata ta yi aure ta maimaita irin rayuwata da kai? Ta zaman aure? Wanda baka da abun yi kullum sai kalubalanta ta kake? Kana bani rashin kulawa?
Ni bari in shiga.
A Jamila, wato a zamana da ke gaba ɗaya iya shekaran da muka da ke, na fahimci kwata-kwata baki ma fahimce ni ba, barantana mu iya samun zaman lafiya ko ki min biyayya. Sannan uwa uba, kin ɗau wani tsari kina neman ki gurɓatawa ‘yata rayuwa, ki koya mata ɗabi'u wanda ba su ne ya kamata a ce duk macen arziki ta je gidan mijinta da su ba. To ina son gaya miki, ni Allah ya sani duk wani nauyi da ya ɗora min a kanku ina ƙoƙarin saukewa. Abin kuma da yake damuna ina neman Allah ya kawo min mafita. Amma dai ki sani, wallahi ke zaki nadama kuma ke zaki da na sani.
Ai a banza a wofi. Ni tuntuni ai na jima da yin nadaman aurenka.
Sannu da fitowa baba. Sannu baba.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu dai na ji afuwa sosai. Na ji ƙwarin jikina kamar ma ban taɓa yin wata cuta ba.
Baba, ka saba mana wannan kalaman naka. Sai mun sakankance kuma sai muga abin ba haka ba.
Ba haka ba ne ba. Ai yanzu yanda nake ji na kamar zan iya zuwa filin ƙwallo na buga.
Baba, ai ni bacci daga yanzu ma na daina. Daga yin bacci sai tashi sai jin wannan mummunan abu.
Yanzu dai wannan ibtila'i da ya same mu sai dai mu bashi a matsayin kaddara. Tunda 'yan kuɗaɗen da nake da su gashi duk an bi an karɓe. Yanzu dai ba ni da abin da zan samu na yi hidindimun da zan yi muku na biyan kuɗin jarrabawa ga mai gidan hayan nan. Yanzu dai ina ganin zuwa zan yi kamfani na roƙi su arziki su taimaka su ba ni rance ko da na albashina ne na wata 2. In ya so na zo na sauke wannan nauyin da yake kaina.
To Ubangiji Allah ya sa baba su baka, Allah ya ɗora ka a kansu.
Amin amin, tare da addu'a. Allah ya muku albarka. Ku kula insha Allah.
Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi.
Ki riƙe ni karki sake. Zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa. Babu ke ba zan rayu ba. Karki yo tantama, bugun numfashi yana hawa. Na shige damuwa, yaushe za ki zammatawa? Mallaki na na kyautatawa, na fi ƙarfin duk 'yan adawa. So da kulawa zuciya in ya tabbata ba wata tankiya. Na yi gamo da sarauniya, ita ke sanya na haji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kamar kina so ki ce wani abu ko?
Gaskiya da akwai.
Mhm.
Na zo ne maka godiya akan abin da ka yi wa mahaifinmu.
Ya za ki ce haka? Ni ina ganin ai ba kya buƙatar yin hakan.
Haba. Ta yaya mutumin da ka fi ƙauna a duniya ya shiga cikin wani mawuyacin hali, sai kuma Allah ya turo wanda zai taimaka mishi? Ta yaya ba za ka yi wa wannan mutumin godiya ba? Ai godiya ta zama dole a gare ka.
To shikenan. Zan karɓi godiyarki. Amma sai kin min alƙawari guda ɗaya.
Alƙawari kuma?
So da kulawa.
Idan kin yarda a duk lokacin da kika shiga cikin wani yanayi na damuwa ko na matsala ta rayuwa ko kike buƙatar wani abu, za ki neme ni.
So da kulawa.
Tunda dama na riga na ba da lambar wayata a gurin baba. Me kika ce?
Zan so a dinga kula da ni.
Na amince.
Yaushe za ki zammatawa? Mallaki na kyautatawa, na fi ƙarfin duk 'yan adawa.
Shikenan, na baki lafiya.
Na shiga ƙunci ka fidda ni, na shiga damuwa mai tsanani, so ya sanya mini rauni, zafin rai ya kama ni, ban zaton za ka yarda so, za ka banzantar da kulawa. Inai maka so tamkar mutuwa, kanai mini so tamkar rayuwa, so da kulawa martaba ne a
Aiman? Menene yake damunki? Na fahimci fa a yau canje-canjenki ya yi yawa. Na yi tunanin daɗewar da na yi ban shigo ba, zan samu kin yi bacci.
Asiya, babanmu yana cikin garari. Ina matuƙar jin tausayinsa.
Gaskiya ne, shi ma abin damuwa ne, saboda an zalunce shi, an raba shi da abin da ya mallaka, sannan kuma har da duka aka haɗa masa. Dole hakan ya taɓa mu.
Amma fa duk da haka, ba shi da wani burin da ya wuce ga ya taimaki karatunmu. Sannan ya biya kuɗin hayar gidan nan da ake ta zuwa ana ta tayar mana da hankali. Na tabbata da a ce zai samu wannan, to lafiyarsa ma za ta ƙara inganta. Amma yanzu Asiya, me kike ganin za mu yi don mu taimaki baba?
Ta ya za a yi mu iya tallafarsa? Ba mu da abokanai masu kuɗi, ba mu da wasu 'yan uwa. Ko da yake Allah yana nan, tun daga shi ya aiko mana da wani bawan Allah.
Umar?
Kin san shi ne?
To ta ya zan ce miki na san shi? Na ga ke ma ai kin san shi. Tunda a gaban ki ya dawo da baba gida kuma ya ce ga namban shi a sa. Kin ga kuwa ai kin san komai.
Aiman, kada ki min ƙarya. Daman tun ranar nan da kika ce min kin dawo daga wani store, kuma kika tsaya kina min kama kama ba ki gaya min abin da ya faru ba, kika sa ni a cikin kokonto.
To ai shi ne mai kemis ɗin nan da na siyo wa baba magani. Kuma ya kai shekara 2. Duk lokacin da muka wuce sai ya tsaya yana kallon mu.
Amma ni ya aka yi ban gan shi ba? Ni dai gaskiya kar ki min ƙarya. Ki gaya min menene alaƙan da yake tsakaninki da shi.
To me zan gaya miki? Ai akwai mutane sun fi miliyan wanda kana wucewa suna kallon ka ba tare da ka sani ba.
Ke ba za ki gan shi ba? Kin ga, ni dai ki gaya min menene alaƙan da yake tsakaninki da shi. Idan da akwai wani abu ai gara mu sani. Yanayin yadda kika faɗi sunan shi rangadadau, na tabbata Aiman akwai wani abu.
Kin ga, yanzu za mu yi magana ne akan Umar ko kuma za mu yi magana ne akan abin da ya shafi baba?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.